Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuri'a Ɗaya na marubuciya Maryam Abdullahi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Tana kwance idanunta a ƙulle, sai hawaye ne suke ambaliya a fuskarta. Ji take kamar barkono aka watsa mata. Tsabar yadda take jin raɗaɗi. Ta kasa ɗaga ko da ɗan yatsanta ne. Wani irin kuka take mai ban tausayi, duk da in ba kasa kunne kai ba, ba za ka ji kukan ba saboda yadda muryarta ta disashe. Yazid har cikin ransa yake jin kukanta tamkar saukar dalma a ransa. Ya kai hannu ya dafe mararsa da yake jin ta sakayau. Lallai ya yarda mata suna suka tara. Mufi matarsa ce, bai iya cewa komai a kanta, amma Nila daban take. Baiwarta daban take a wajensa. Wata nutsuwa da tun da yake bai taɓa ji ba ya ji tana shigarsa lungu da saƙo na kowane ƙofar gashin jikinsa ya ji iska na shiga. Ya rintse ido yana tunanin daɗin da ya ji da bai taɓa tunanin zai ji ba. A hankali ya ɗan sunkuya inda take ya kai harshensa ya shiga lashe mata hawaye. Sai da ya lashe tas duk da wasu na zubowa ya kalle ta. Cikin tsananin jin daɗi da shauƙi a ransa yana cewa a yau a cikin wannan daren na farin ciki nake son bayyana miki yadda nake son ki. Ko da don duk abin da zan furta miki bai kai kwatankwacin yadda nake jin ki a raina ba. Ina son ki mai daɗi na. Kin ba ni farin ciki da nutsuwar da ban taɓa jin ta ba. Ke ta daban ce a cikin mata, baiwarki daban take da ta kowace mace. Amma ba zan taɓa bayyana miki sirrin da ke raina a yanzu ba, saboda ina gudun raini. Ina son ki Nilata. A fili kuma ƙanƙame ta yana shafa gashin kanta. Wani irin huci yake ji mai zafi a jikinta alamar zazzaɓi. A hankali ya miƙe ya zura boxer ya shiga bathroom ya haɗa ruwa mai zafi, ɗaukar ta yi cak ya sa ta a ruwan. Wani ihu ta saki a zabure za ta miƙe ya riƙo ta cikin tausayinta ya ce, "Sorry everlasting." Ita dai ko kallonsa ta kasa yi, banda ya rufe hannu ba abin da take. Sai da ya gasa ta da kyau sannan suka yi wanka tare ya naɗo ta a towel. Ya shimfiɗar da ita a sabon bedsheet ɗin da ya canza. Paracetamol ya bata ta sha, a hankali ya shiga yi mata tausa. Yana hura mata iska a kunne. Jin alamun saukar numfashinta ya tabbatar masa da ta yi bacci. Ajiyar zuciya ya sauke. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon ta yana jin ba wanda ya kai sa farin ciki da jin daɗi. Yazid samun kansa ya yi da yi wa Daddy addu'a, sam ya ji ma ya kasa bacci. Alwala ya shiga jerin nafila ta godiyar Allah, sai can ƙarshen dare ya samu ya kwanta. Bayan ya rungume ta tsam a jikinsa tamkar wani zai ƙwace masa ita. Kukanta ne ya tashe sa daga bacci. Da sauri ya mutsutsuke idanunsa da ke cike da bacci yana kallon ta ya janyo ta jikinsa. Ya ce, "Menene everlasting?" Tana rufe hannu cikin muryar kuka ta ce, "To ba tun ɗazun nake so na tashi ba na kasa. Sai zafi nake ji." Ta ƙarashe tana rushewa da sabon kuka. Nan da nan ya ruɗe jikinsa na rawa ya ce, "Ya salam, me ya faru everlasting?" Ita dai banda kuka da ya rufe hannu ba abin da take, gaba ɗaya Yazid ya ruɗe. Ya rasa mai zai mata. Sai kawai ya sunkuce ta ya shimfiɗar da ita a kan bed ya fita daga ɗakin. Tea mai kauri ya haɗa mata sai da ya tabbatar ya ɗan huce sannan ya shigo ya tayar da ita. Ta zauna, da kansa yake bata a baki. Nila sha kawai take don jinta take kamar iska za ta ɗauke ta. Ga wani sanyi da take ji yana ratsa jikinta. Kusan rabin kwaf ɗin ta sha sannan ya ƙyale ta ya mayar da kwaf ɗin kicin. Ɗaukar ta ya sake yi ya mata wanka duk da daurewa kawai yake. Dan ganinta a kusa da shi ba ƙaramin ruɗa masa tunani yake ba. Sai da ya gama jagwalgwala ta sannan ya fito da ita ya shafa mata cream. Wata gown share-share ya ɗauko mata ya sa mata, kallon ta ya ce, "Ya jikin? Ba inda yake miki ciwo?" Kau da kai dai cikin rawar murya ta ce, "Ni fa ba zan iya tafiya ba. Zafi nake ji." Damuwa ƙarara ta bayyana a fuskarsa ya fesar da wani zazzafan huci ya ce, "Okay, ina zuwa." Daga haka ya fice daga ɗakin, bedroom ɗinsa ya koma ya canza kaya ya ɗauki ɗin mota. Ya koma bedroom ɗin Nila ya ɗauko mata gown dark blue. Sai da ya sa mata kaya sannan ya zura mata riga, duk abin da yake damunta a ƙulle suke. Duk abin da yake yi idanunta a kulle suke, saboda matsananciyar kunyarsa da take ji. Veil ɗin gown ɗin ya yafa mata kamar baby doll haka ya ɗauke ta.
Sai da ya kwantar da kujerar mota sannan ya ɗora ta. Ya zagaya mazaunin direba ya fita daga compound ɗin gidan. Mufida da take kallon komai ta tagar ventilation ɗin ɗakinta, ta nemi waje ta zauna saboda wani irin jiri da yake ɗauke ta. Ga wani hazo-hazo da take gani a idanunta. Da sauri da sauri take sauke numfashi da ya nemi ɗauke mata lokaci ɗaya. Girgiza kai ta shiga yi tana furta, ina ba abin da nake tunani ba ne. Honifi ba zai taɓa kula waccan abar ba. Ta kai hannu ta mari fuskarta tana sauke ajiyar zuciya. Jiki ba ƙwari ta koma falonta, duk yadda ta so basar da abin ta kasa. Dole ya dawo ya faɗa mata me yake faruwa tsakaninsa da waccan yarinyar. Dan ta yarda da shi kamar yadda ya ce mata da farko ba abin da zai iya yi da waccan yarinyar. Ƙugunsa ya yi mata kaɗan ta ɗauke sa. Ta sake sakin ajiyar zuciya sanda ta tuno kalaman da ya faɗa mata. Private hospital ya nufa da ita, yana tuƙi yana kallon ta. Already ya kira daktan da za su gani, Dr. Khadija. Motsi kaɗan ya ce, sannu. Ina ke miki ciwo, ba abin da kike buƙata? Ita dai sai ta gyaɗa masa kai kawai, wani lokacin kuma ta yi shiru har suka ƙarasa. A harabar hospital ɗin ya yi fakin ya zagayo ya buɗe inda take. Bai ko duba da mutane a wajen ba ya rungumo ta a jikinsa har zuwa cikin asibitin. Wata nurse ce ta taho ta kalle sa tana kashe murya ta ce, yallaɓai, ƙanwarka ka kawo? Fuska a tamke ya ciro wayarsa da ke aljihu ya danna wa Dr. Khadija kira. Tana ɗagawa ya ce, na iso. Daga haka ya kashe wayar ba tare da ya kalli nurse ɗin ba. Bata daddara ba ta sake buɗe baki a yangance ta ce, haba yallaɓai, in taimako ne ba sai ka kira wani ba, zan iya taimaka maka. Wani mugun kallo da ya mata ya sa ta ja baki ta tsuke. Nila kuwa tana kwance a jikinsa ta lafe. Tana jin kamar ta yi kuka, banda hararar nurse ɗin ba abin da take yi. Wata nurse daban ta zo ta yi masa jagora zuwa ofis ɗin Dr. Khadija. Suna shiga ta miƙe ta nuna masa gadon da take duba mutane. Shimfiɗar da ita ya yi sannan ya zauna kan kujera suka gaisa da Dr. Khadija. Ta kalle sa tana ɗan murmushi ta ce, ango, sai kawai muka ji labarin bikinka ba gayyata. Shafa kansa ya yi ya ɗan saki fuska kaɗan ya ce, afuwan sister, abubuwa ne suka yi yawa. Ta gyara zaman glass na ta ce, okay, Allah sanya alkhairi, ita ce amaryar? I, ya ce mata a taƙaice. Masha Allah ta furta sannan ta ce, me yake damunta? Ya ɗan buɗe ido kaɗan ya saci kallon Nila ya ga ita ma shi take kallo. Kau da kansa gefe yana ƙoƙarin riƙe dariyar da take taso masa. Ganin yadda Nila ta yi da baki alamar dab take da fashewa da kuka. Dr. Khadija kallon su ta yi na few seconds sai ta saki murmushi ta ce, to ka bani waje. Ita ne mata tambayar tunda kai ka kasa. Yana murmushi ya tashi ya bar ɗakin. Yana fita da Khadija ta taso ta kalli Nila. Cikin nutsuwa ta ce, ƙanwata, me yake damunki? Sunkuyar da kanta ta yi cikin tsananin kunya tana wasa da zoben da yake hannunta. Murmushi dakta ta sake saki tana dafa kafaɗar ta ce, kar ki ji kunyata, ki ɗauke ni antinki kin ji? In baki faɗi matsalar ki ba ta ya zan taimaka miki? A hankali Nila ta buɗe baki ta ce, ni fa kawai tafiya na kasa. Sai kuma ta yi shiru tana ɓoye fuskarta. Tuni dakta ta ɗago zancen, tausayinta ne ya kama ta. Dan sosai ta ga yarinta a wajen Nila. Kallonta ta yi cikin tausayawa ta ce, sannu kin ji ƙanwata, gwara na duba ki da kyau. Ta zaro ido tana kallonta kamar za ta yi kuka. Dakta ta ce, ba wani abin zan miki ba. Zan duba ne in ga yanayin gurin. Shiru tai bata ce komai ba. Har dakta ta gama duba ta sosai ta tausaya mata saboda ta ji ciwo. Sai dai bai kai a yi mata ɗinki ba, don haka da kanta ta ƙara gasa Nila a toilet ɗin da yake ɗakin. Ta haɗa mata tea mai kauri ta bata ta sha sannan ta bata wasu tablet ta sha. Tun a nan Nila ta ji daɗin jikinta, ga wani shegen bacci mai daɗi da yake son ɗaukar ta. Sai da dakta Khadija ta koya mata wasu abubuwan sannan ta kira Yazid ta ce, to Malam Ango, a dai dinga bin yarinya a hankali don ka ji mata ciwo sosai. Yanzu tana buƙatar hutu na kamar one week kafin ka sake kusantar ta. Ga drugs ɗinta nan, ya zama lallai tana shan sa a kan lokaci. Ta ƙarashe tana sakin ‘yar dariya, shi dai banda shafa sajensa ba abin da yake har ta gama haɗa musu a leda. Ya kalle ta ya ce, na gode dakta. Kallon Nila ya yi da take wani limshe manyan idanunta. Ya sunkuyo da kansa saitin kunnenta, murya can ƙasa ya ce, za ki iya tafiya yanzu?
Girgiza kai ta yi a shagwaɓe ta ce, ni fa yaya bacci ma nake ji. Murmushi ya saki yana kallon ɗan mitsitsin bakinta da take juya sai ya ce, okay. Dr. Khadija tana kallon cike da sha'awarsa. Dr. Khalil. Dr. Khadija tare suka yi university da Yazid. Ta so Yazid ƙwarai, sai dai shi tuntuni ya nuna mata baya son ta. Haka ta haƙura ta rabu da shi bayan kammala school ɗin ne ta auri tsohon saurayinta. Yanzu ma ɗaukar ta ya sake yi a jikinsa. Ya kalli dakta ya ce, na gode sosai dakta. Ba komai Yazid, ka kula da ita da kyau, duk da ba sai na faɗa maka ba. Idona ya tabbatar da yadda kake tsananin son ta. Murmushi kawai yayi ya fice bai ce komai ba. Nila da take jin ta sama-sama mamaki ne ya kama ta sai kuma ta taɓe baki. Don ita sam a tatsuniya ta ɗau zancen dakta wai yaya Yazid yana son ta. Shi da yake da wacce yake so me zai yi da yarinya irin ta? Ji ta hawaye ya zubo mata tana fatan ina ma a ce da gasken son ta yake. Za ta fi kowa farin ciki. Tun a cikin mota bacci ya ɗauke ta saboda drugs ɗin da ta sha. Akwai mai sa bacci a ciki. Sai wajen 11 ya shigo compound ɗin gidan. Kashe motar yayi ya buɗe ya ciro ta tana bacci. Mufi da ke kai kawo hankalinta sam ya kasa kwanciya. Tana jin alamun buɗe gate ta yaye labulen tagar ventilation ɗinta. Gabanta banda dukan uku uku ba abin da yake. Tun a shigowarsu take kallonsa da tsananin kishin yadda Nila ta wani lafiya a jikinsa. Jiki na rawa ta saki labulen ta fito. Daidai sanda zai murɗe handle ɗin ƙofar part ɗin Nila ta ƙaraso. Mufi ta ƙaraso. Tana masa wani kallon mamaki ta ce, Honifi, me zan gani haka? Shi dai bai tanka ta ba ya shige ta biyo sa a harzuƙe. Banda tafasa ba abin da ranta yake ta ce, Honifi tambayar ka nake fa. Ka fita tun safe baka zo ka duba ni ba, baka ga halin da na kwana ba. Ka ɗau wannan abar kun fita wai ina ma kuka je ne? Sai da ya kwantar da ita akan three-seater ya gyara mata kwanciyarta. Sannan ya ɗago ya ce ba ta da lafiya. Me yake damunta? Ta ce cikin tsananin bugun zuciya. Faɗuwa ta yi. Ya ba ta amsa a taƙaice. Wata ƙatuwar ajiyar zuciya ta sauke tana jin sanyi yana kwarara a ranta. Taɓe baki ta yi, ta zumburo baki gaba ta ce, amma Honifi, me ya hana ka leƙowa ka ga yadda na kwana? Sai yanzu zan gan ka? Kama hannunta ya yi suka bar Nila da bacci ya riga ya yi mata nisa. Sai da ya je part ɗinta sannan ya rungume ta a jikinsa. Ya sakar mata kiss a baki ya ce, Love, ya kika kwana? Ta masa fari da ido ya ce, sai da na roƙa. Ta masa fari da ido ya ce, bayan sai da na roƙa. Ya ɗan haɗe rai ya ce, yanzu ba ni abinci in ci tukunna. Tashi ta yi ta zubar masa breakfast ɗin da Mommy ta aiko. Mufi gaba ɗaya kallon Yazid take tana mamakin yadda yau fuskarsa take a sake, ga wani irin tattausan murmushi da yake saki lokaci zuwa lokaci. Za ta iya rantsuwa ba ta taɓa ganinsa cikin farin ciki har haka ba. Kasa shiru ta yi, ta ce, wai ni kam Honifi farin cikin me kake yi ne yau? Sai da ya haɗiye abincin da ke bakinsa sannan ya ce, na kasancewa da ke ne. Daɗi uwa ya kashe Mufi, kanta ya sake fasuwa ta shiga wangale baki tana zuba masa hira shi dai wani abin dai ya yi murmushi ne. Wani ya shafa sajensa da yake kwance lif-lif. Dadi yana zaune gaban Hajja yana kallon yadda ta gama haɗa duk kayanta a akwati. Gefe kuma Momi ce cikin tsananin farin ciki yau Hajja za ta tafi ta bar mata gidanta. Gyaran murya Dadi ya ce, amma Hajja ina ganin me zai hana ki zauna tun da dai can ɗin ba ki da wanda za ki zauna tare. Zamanki ke kaɗai ba zai yiwu ba. Don Allah ki daure ki zauna a nan. Hajja ta kalle sa ta ce, me kake nufi Lamiɗo? In zauna a nan salon ku mance zumunci ko? Idan ina nan ba za ku ji sha'awar ziyartar ‘yan uwanku ba. Amma idan ina can ko don ni kwa dinga zumunci. Dadi ya sake ƙasa da murya ya ce, insha Allahu Hajja ba za mu taɓa yada zumunci ba. Na yi miki wannan alƙawarin. Momi ba ta ce ƙala ba sai zuciyarta da take bugawa. Fatanta ɗaya Allah ya sa kar Hajja ta amince. Tana wannan tunanin sai jin Hajja ta yi ta ce, shi kenan Lamiɗo, ya zan yi da kai tunda ka dage. Allah dai ya ji ƙan Hamza, shi ne kaɗai mai son zaman mahaifar iyayensa. Ta ƙarashe tana matse ƙwallon idonta. Mommy ta ji kamar ta bindiga ta fashe don haushi. Kasa tashi ta yi, don idan ta ce za ta tashi faɗuwa za ta yi tsabar ɓacin rai. Tana ji Dadi yana ba Hajja baki ba ta sa baki ba. Ƙiris take jira ta fashe.
Sai wuraren ƙarfe 2 saura Nila ta farka da salati a bakinta. A hankali ta shiga ware manyan idanunta tana ƙarewa inda take kallo. Zura ƙafafunta ta yi ta miƙe, ji ta jikin nata ba kamar da ba, duk da har yanzu tana jin zafi. Bedroom ɗin da ta shiga ta cire gown ɗin da ke jikinta ta shiga wanka. Sai da ta sake gasa kanta kamar yadda Dr. Khadija ta koya mata, sannan ta yi wanka a tsanake. Tana fitowa ta tada sallah. Bayan ta idar ta cire hijab ɗin. Gaban dressing mirror ta tsaya ta shafa powder. Sai lip gloss kaɗan pink ta taje girarta bayan ta mulke jikinta da humra da body spray. Ta tsaya gaban wardrobe tana bin kayan ciki da kallo, ta rasa wanda za ta ɗauko. Ƙarshe dai ta ɗauko wata atamfa da aka yi mata ɗinkin riga da siket. Sosai kayan suka amshe ta. Ba ta ɗaura ɗankwali ba, sai kawai ta tufke gashin kanta bayan ta gyara sa da mayuka masu ƙamshi. Fitowa falo ta yi cikin dauriya ta gyara ko'ina, duk da ba wani datti ya yi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.